Da gani irinta. Mai girma chairman na wannan hukuma, mai girma director general, masu girma board members da kuma daraktoci na wannan hukuma, manya-manyan fitilanmu na ƙananan hukumomi, wato jami'ai na alhazai na ƙananan hukumomi 44 da suke a wannan waje, ma'aikatanmu da kuma sauran 'yan jarida da suke a wannan waje, da ma waɗanda Allah ya nufe su da dai zuwa wannan waje, muna ƙarin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko shakka babu, kamar yadda na faɗa, wannan lokaci ne da yake da matuƙar muhimmancin gaske, domin lokaci ne da za a zo a yi mana bayani daki-daki na dangane da ayyuka da suke a gabanmu a nan gaba. Kamar da kuka sani, tuni an riga da an gama da aikace-aikace na wancan aikin hajjin, har ma Allah cikin rahamarsa ya nufa mun rubuta kundi na musamman, wato report, tuni an riga da an gabatar da shi. Kuma alhamdulillah, mu a matsayinmu na daraktoci na wannan hukuma muna sane da ire-iren gudunmawa manya-manya da kuka bayar wajen tabbatar wannan nasara da aka samu. Saboda haka muna ƙara gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Kazalika da kuka ƙoƙari kuka amsa wannan gayyata tamu, muna ƙara gode muku bisa ga wannan bin umarni da kuka yi, duk da cewar lokaci ne aka faɗe shi a kasance a kurace, amma ga mutanen biyu ma da cikin wasu duk sun halarci wannan wuri. Ko shakka babu wannan abin a yaba muku. Da fatan kuma za ku tsaya don Allah ku saurari abin da manyan namu za su yi muku bayani. Bayanai ne masu latsa jiki, inda kuka tsaya kuka fahimce su, to in Allah ya so da za mu yi aikin mu cikin nasara. Ba wanda zai faɗi abu na son zuciyarsa, duk abin da ka ji an faɗa haka abin ya zo. Za ka shi sa za su yi bayani a fiye da yadda kuka ji shi. Kuma muna fatan don Allah duk umarnin da aka bayar za a je a tsaya a tabbatar da cewa wannan umarni an bi shi kamar yadda aka faɗe shi. Da fatan Allah don tsarki mulkinsa da buwarsa ya sa mu wannan taro lafiya mu gama lafiya.
Addil amanata ila mani ita manaka. Addil amanata ila mani ita manaka. Ka ba da amana zuwa gurin wanda ya zamo ya amince maka ya baka wannan amana. Alhamdulillahi, karo na biyu, center officers da director operation da coordinators, ku gode wa Allah. Wannan kusan gabaki ɗayan nan jihar Kano ce. Kuma jihar na Kano kowanne an ɗauko shi ne a bisa matsayin wakilin wannan al'umma na jiha. Ashe lallai in aka ga sartse to a binciki wannan sartse, in aka ga lafiya to a binciki wannan lafiya. Wannan ba sai na fassara ba. Kowanne isan me aka ɗora masa amana ce, in ka ɗauka ka ba da ita za ka haɗu da Allah saliman ganiman, za ka haɗu da manzo Allah saliman ganiman, za ka haɗu da Allah lami lafiya, za ka haɗu da manzo Allah lami lafiya. Wannan kamar wata rigar ƙaya ce kowa aka sa masa, ake ƙoƙarin ya zai ba da wannan amana gurin wannan al'umma. Saboda ya kamata lallai 'yan uwa mu duba mu gani tun daga farko gurin wannan abin da za a karɓa, kamar inda Jiji ya faɗa, bank draft ya zama mana amana.
Muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana bayan miƙa rahoto da muka je a shekaran jiya wancan na aikin da ya gabata da shekarar da ya gabata. Kuma daga nan mai girma gwamna ya ba mu umarni mu fara aikin wannan haji na wannan shekara mai zuwa. Saboda haka an riga an rufe chapter na waccan shekara. Alhamdulillahi, duka mun samu yabo daga mai girma gwamna da mataimakinsa da sauran al'umma. To Allah ya saka da alheri. To duka 'yan uwana sun yi bayani a nan So gaba ɗaya nan ta ce bayanin nan na farko duk tsoron Allah yake magana kai. Tsoron Allah. Ita kanta riƙe amana, sai in kana tsoron Allah za ka riƙe amana. In kana tsoron Allah za ka yi duk wani kyakkyawan aiki. In kana tsoron Allah za ka kauce duk wani mummunan aiki. Saboda haka ita ce wannan amana da ake magana. Kuma da abubuwan da ya kamata a faɗe su an faɗe su. Center officers, don Allah, don Allah, don Allah, muna roƙon ku ku saurari wannan bayanai da aka yi, su ratsa zukatanku, kuma ku kiyaye dokokin da kuma alhazai ta shimfiɗa. Kamar da bayani ya gabata, duk shekara gwamnatin Saudiya tana canza dokoki. Wannan shekarar ta canza dokoki wanda akwai da dama abubuwa saɓanin na shekarar da ta wuce. Da kuma hukumar alhazai ta ƙasa, wannan dokar za a turo mata, ita kuma ta tura wa jihohi. Saboda haka wajibi ne a kiyaye wannan dokokin. Center officer da Alhaji kamar jini da tsoka ne. Don Allah don Annabi a tsaya a kula a kiyaye. Kuma an yi magana bayan amana da aka yi magana haɗin kai, synergy da ake magana. Synergy ɗin nan shine akwai zonal coordinator, akwai sauran masu ruwa da tsakiya. Duk abin da za a yi a haɗa kai a tabbatar an kiyaye dokokin da aka shimfiɗa. Kan mutum shi kaɗai ya ce a'a, shi kaɗai shi ne shi ya isa, shi zai komai, a'a, ba ya yiwuwa, hannu ɗaya ba wanke kansa. To a tsaya a kula, a riƙe amana sosai, a yi abin da ya kamata inda za a yi alfahari da mu. Muna son haji mai zuwan Allah ya kai mu, mun je mun yi lafiya mun dawo lafiya, da izinin Allah za mu samu lamba irin ta ɗaya da muka saba samu a baya. Zamanin zaɓen gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kusan duk shekara mu muke zuwa. Saboda mun tsaya ne muna kiyaye doka, su kuma suna ba mu goyon baya bisa ga abin da doka ta ce. To, mu kuma muna gaya wa ma'aikatanmu da kuma center officers ga fa abin da ya kamata yi. Alhamdulillah, kowa ka an haɗa hannu an gudu tare an tsira tare. Kamar yadda NAHCON suke tambayar mu cewa ya aka yi kuka yi wannan aikin haji daga zuwa daga biya duk ba ku sati biyu ba har alhazan ku sun tafi. Muka ce Allah ne. Shugabanninmu, musamman zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Aminu Abdulsalam, ta jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya, suka ba mu duk goyon bayan da muke buƙata. Allah ya saka musu da alheri. To shi isa idan kana da kyakkyawar zuciya, insha Allahu Allah zai taimake ka shiga lamarinka. Sa kyakkyawar zuciya ita ma tana ƙarƙashin tsoron Allah. Tausayin mara ƙarfi yana ƙarƙashin tsoron Allah. To, saboda haka da Allah idan muka haɗa kai, muka yunƙura, muka ji tsoron Allah, muka tsaya muka yi abin da ya kamata, da izinin Allah, Allah zai shiga al'amarinmu. Iya sai mai mamaki ma cewa a'a, ya aka yi wannan na wannan shekarar ma ya fi na kowace shekara. Ina sauƙi ne a wajen Allah. Amma in ka ce dabara ka za ka bi da wasu hanyoyi da wasu abubuwa wanda ba su dace ba, to tun 2000, shekara 2000 da corona ta abin nan ɗin nan, ba a taɓa kai alhazai fiye da 4,000 ba daga Kano zuwa ƙasa mai tsarki. Ko kuna sane bara ma 1,700 ne ko da ɗari ne aka kai. An bar wajen 700 ko 900 a ƙasa. Shi yasa naku suke mamaki aka yi mu mun shigo ran 29, ran 30 muka fara zuwa karɓa aiki.
Ba mu ma fara gane gabar ba sai ina ji wajen da aka wajen kwana 4 ko? To amma da ke Allah ya sa gabar ɗin mun santa. To sai muka haɗu da taimakon Allah muka ce duka ƴan uwanmu ɗin nan mu haɗu da ma'aikata, sadaukarwa za mu yi. Mu yi sadaukarwa, babu maganar chairman, DG, waye, duk mu haɗu. Ba ma kan ba, ba ma ina ne, ko ina ma za a je mu tafi tare mu je mu yi abin da za mu yi. Kar mu jira sai an zo an neme mu, mu mu nema. Kuma alhamdulillah kowa ya yi ba da gudunmawa gwargwadon iko, muka yi nasara. So don Allah da Annabi ku kalli wannan assignment ɗin, da wannan rantsuwa ce aka ba ku yanzu. Wannan takardar da aka ba ku rantsuwa ce. Saboda haka kowa ya kiyaye dokokin nan. Duk gaba ɗaya abubuwan da ake faɗa akan waɗannan abubuwa ake magana duka kuma suna ƙarƙashin hurumin tsoron Allah. Mai girma gwamna bayan da ya shirye yake ya ba da duk goyon baya da zai taimaka wa Alhaji sauƙaƙa masa aiki wanda suke nan wajen sun ji. Kuma shi yasa na ce mai faɗa da cikawa, kamar yadda jagora yake, kuma daman horonsa ne. To ka san duk wannan ayyuka da ake na alheri da suka shafi talakawa, ai daga inda aka ya kowa ya fi kowa ya sani. Ko ba yanda za a yi barewa ta gudu ɗan ta yi rarrafe. Ko zai yi? To, ko da haka don Allah da Annabi a riƙe wani amana. Akwai magana na magana passport da director planning tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda alhazanmu wasu ba su iya karatu ba, ba su abin nan ba, ku duba passport ɗinsu. Kin passport gaba ɗaya ma ya mutu, ma'ana ya ƙare kenan. Kai ko ma idan passport ya suma, misali ya kusa ƙarewa kenan, Saudiya ba za ta yarda da wannan ba. Duk abin da ya ƙasa da wata 6 ko sama da haka ba za ta yarda ba. So yana daga cikin taimakon da za ku musu, yana daga cikin yadda aiki zai tafi. So a tsaya a kiyaye duk wannan al'amura don Allah da Annabi. Yasa na roƙe ku, na ce don Allah, don Allah, don Allah a tsaya. Wannan abu ne mai girma mai daraja wallahi. Musamman Allah ya zaɓo ku kamar yadda ya zaɓo mu. Dokokin da aka Saudiya ta shimfiɗa, ya kawo wa hukumar alhazai ta ƙasa, su kuma suka kawo mana ta hannun mai girma gwamna, mu kuma da ita za mu aiki, muka gabatar da ita a gare ku. So da Allah a haɗa kai, a haɗa hannu, a yi duk wannan abubuwan da suka kamata. Kuma akwai ita hajiya da ta yi magana, ai DG, ai da baka ce a kira wata ba, da watakila in akwai lauyoyi a nan, sai a ce mun kwamitin social crime. Suka yi take judicial notice yadda ake cewa. Amma alhamdulillah, ai mace mai kamar maza kenan. To, muna godiya da jawabin da kai. To Allah ya taimake mu, Allah ya shiga cikin wannan al'amari. Kada mu ja da baya wajen yi wa gwamna da mataimakinsa da wannan gwamnatin addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini. Mu tsaya, mu tsaya, mu dage. Babu siyasa a cikin wannan. Akwai bambancin duhu da haske. Kowa ya sani. Kowa ya san bambancin duhu da haske. Da masu tausayin talakawa suna musu abubuwa da masu kwashewa. Akwai bambanci. Kar ka ce, a don wannan nawa ne shi kenan, amma lalatacce ne, ba ya da wannan halaye, kuma ka ce, a ba naka ba ne a hali. Ko ka yi adalci ka dubi mutumin da abin da zai yi ba don karan kansa ba, don rayuwarka ta kyau, don rayuwar 'yan uwanka ta kyau, don rayuwar al'ummar ta kyau. To, saboda haka a tsaya a yi addu'a, Allah ya ba mu nasara akan wannan shari'a har ƙarshe. Kuma Allah ya taimaki jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya. Allah ya kare shi daga dukkan maƙiyansa. Allah ya kare shi daga dukkan maƙiyansa. Kullum ɓullo abubuwa da ake yi. Amma bawan Allah na Allah ya sa masa tawakkali da addu'a. Su hana kansu bacci, Shi yana nan za a ba su labari, wasu masu musu kulle kala kala, a ji cewa ma baya ne, sai a ji shi ya ɓulla wani aikin alheri a wani waje. To haka kyakkyawar zuciya take. To muna muku godiya da kuka taho wannan waje don wannan ɗan ba da aka kafa yanzu mai muhimmanci. To a hadisi yana cewa adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulul umri minkum, ittaqillah haisu ma kuntum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yau rana ce mai tarihi kuma rana ce wadda take da mahimmanci ƙwarai da gaske a wannan hukuma ta jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Domin wannan rana ce wadda za mu raba wa dukkanin wato ƙananan hukumomi 44 kaso na kujeru domin su je su fara sayarwa ga maniyata aikin hajjin wanda suke a nan faɗin jiha tamu, wato jihar Kano. Sanin kanku ne cewa mun je mun miƙa wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam rahoton aikin hajjin da ya gabata, kuma nan take muka yi roƙo, kuma nan take ya ba da umarni cewa mu fara gudanar da shirye-shirye na aikin haji na wannan shekara mai kamawa 2024. To bisa wannan umarni shi ne muke wannan taro domin mu sanarwa da al'ummar jihar Kano adadin da kujerun da hukumar alhazai ta ƙasa ta bamu. Hukumar alhazai ta ƙasa ta bamu kujeru kimanin 5,934. Wayannan kujeru za a kasa su gida biyu. Akwai wanda ake kira da turanci conventional pilgrims, wato akwai alhazai wanda watakila su ba sai sun yi adashin gata ba. Akwai kuma waɗanda za a ba wa dama kaso 40 a cikin wannan kujeru domin su yi ajiye adashin gata a bankin Jaiz Bank. To wannan kujeru kashi 60 shine yanzu za mu raba wa ƙananan hukumomi 44 domin nan take su fara sayarwa ga maniyyata. Kamar yadda hukumar alhazai ta ƙasa ta umarci dukkanin jihohin Najeriya 36 har da Abuja da kuma Armed Forces cewa lallai su je su fara karɓar adashin gata a hannun maniyyata kada ya gaza ₦4,500,000. Kamar yadda aka san gwamnatinmu, gwamnati ce ta amana, gwamnati ce ta biyayya, gwamnati ce mai bin doka ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. To muna biyayya ga wannan hukuma ta ƙasa baki ɗaya. Mu ma daga yau ɗin nan dukkanin jami'in alhazai na ƙananan hukumomi 44 za su iya karɓar kimanin kuɗi 4,500,000 a hannun maniyyaci bisa ciki mai gamsarwa, wanda ake kira da turanci wato bank draft. Kuma za su karɓi fasfot ɗinsa da kuma dai duk sauran abubuwa da ake buƙata, wanda na tabbatar operation department za ta ba ku guidelines ne da za a karɓi wannan kuɗaɗe. Ina fata za a riƙe wannan amana kamar da taken mu yake, amana sai ɗan amana. To a riƙe wannan amana kamar yadda aka sani cewa shi maniyyaci na aikin haji baƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai sai a can ƙasa mai tsarki ba, a'a, tun daga nan gida Najeriya, tun da ya niyya zai fara, to baƙo ne na Allah, wanda kuma duk ya kyautata baƙo na Allah, sakamakon sana alheri na wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma ya cutar da shi, to shi ya san shi ma sakamakon abin da zai biyo ba. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah Ubangiji ya sa mu wannan aiki lafiya, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Kuma ina kira lallai a riƙe amana nan da gaske, kuma ciki mai gamsar wannan shi ya kamata a karɓa, ba magana karɓar kuɗi ko abin da ya kamata ya bambanta da wannan ciki mai gamsar, wato bank draft. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. Wannan gwamnati mai albarka, Allah ya riko da hannunta, Allah ya mata jagora, Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya taimaki mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Dukkan masu sharri akan wannan gwamnati, Allah ya maye musu. Mu fatan alkhairi muke wa jihar Kano. Muna gode wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir, bisa alkhairi da yake ya bujiro da shi, wanda lungu da saƙo ana samun wani alkhairi. Ko ni ɗin nan da yake ɗan fansho, a da duk wata sai an yanke mun kuɗi a fansho na, wanda doka ta duniya ba ma ta ƙasa ba ba ta yadda a yanke wa mutum fansho ba, amma an yanke mun. Amma yanzu ka ɗan aljanna, zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir, ya dawo mana da fansho mu, kuma ina mana albishir cewa gratuity mu da na shekara 5 ba a ba mu ba da sauran al'umma, ya ce in Allah ya da za a ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.